Yanzu yau wani shehi da ake ta hayaniyar an kama shi, sai na kira jihar da ake abin yake faruwa, nake cewa, nake tambayar wasu daga cikin wa me yake faruwa ne. Na farko dai na ga ba yaro bane, inda ma mu ne ire-iren mu masu jini a jika, a iya cewa kila wa'azi ne yayi zafi. Me ya faru ne? Wallahi maganar da aka gaya min abin takaici. Kuɗi ne masu nauyi. Kun san a kwanakin baya an ce wai an yi zargin juyin mulki ko? Wai jami'an tsaro suna bincike sai suka gano cikin yunƙurin juyin mulkin an fitar da kuɗi naira biliyan 1 an bashi a samu wai matsafa su yi tsafi juyin mulkin ya nasara. Kaga mu ba za ka taɓa jin wannan shegantaka a cikin mu ba. Wai a baka kuɗi wai ka tattara bokaye wai su yi tsafi wai a kifar da gwamnati.
Kun ji wani matashin algungumi dan neman mu kai wahala. Watan gayan nan mai kwarkwata ba ƙaramin annamimi bane. Shi ya rantse da Allah sai ya shiga wuta ta hanyar giba da ƙage da ƙarya da cin zarafi da wato ƙagawa bayan Allah abinda ba a yi bai musu ƙazafi. Yanzu shari da ƙazafi da ƙarya ya zama sana'arsa. Ciki yake ci, ciki yake sha, ciki yake rayuwarsa baki ɗaya. Abin da ya shafi rayuwarsa ma bai damu da shi ba. Ka duba yanzu yana cikin wata musifa ta kes ɗin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi, amma ya gagara kare kanshi. Can wurin mafita yake nema, yana neman yadda zai kare, za a kakkare shi a nan duniya kenan kafin ya cimma azabar da Allah zai masa. To amma duk da wannan bai dame shi ba, bai sa ya nadama ba. Shari da kazafi shi yasa a gaba yake ci gaba da yawa bayan Allah. Me ya haɗa ka da wannan kes ɗin? Menene shafe ka da wannan? Kana daga cikin ahalinsa ne ko kana daga mabiyansa? Wanda ka kira shi da mushriki ka kafirta shi, me ya haɗa ka da shi kai ɓatanci a gare shi? Ku kuke neman fitina tsakanin bayan Allah. In mun taso mun kare kuma sai ku ce mu muka tada wutar fitina. To ku sani fa, dukkanin wani abin da kaga ya faru da bawa, ka zo kai masa fata na alkhairi kai ko na shari, to fa shari ka sani kare ne mai shi yake bi. Muna nan wata rana kuma za ta faɗa muku, ko ku ko waninku, za mu fito mu faɗi maganganu marasa daɗi a kanku, kuma babu yadda za ku yi domin ramuwa ce za mu yi. Ku rubuta ku ajiye, akwai rana tana zuwa da kun mana za mu rama, ba magana ɗaga ƙafa. Saboda haka wannan ƙagen da kai masa da ƙazafi, ka zo ka kare kanka a nan duniya, amma baka yi ba a lahira za ka fito ka bayyana gaban Ubangiji. Ka ce an bashi biliyan 1 don ya tattara bokaye da malaman tsubbu a zo a yi domin a samu a yi juyin mulki a kifar da mulkin ƙasar Najeriya. Saboda haka za ka maimaita wannan gaban Ubangiji, in ma baka maimaita shi a nan duniya ka kare kanka ba. Inda aka bashi biliyan 1 nan da bokayen da aka ce ya tattara, watakila kai aka aiko zuwa gare shi, ka zo ka bada kuɗin, ka kuma wato gaya masa saƙon a tattara bokayen da za a yi. Saboda kawai ka burge wasu waɗanda kake tare da su, kake son su yarda da aƙidar ka su gasgata. Gashi nan masifa ta kunno muku, sana'ar taku ta ci da addini rushewa take baki ɗaya, kun gagara kare kanku bisa hujja, sai wani tsallake tsallake kuke na abin da bai shafe ku ba, kuna shiga don neman fitina da masifa. Wannan wace irin rayuwa ce? A haka za ku kare? Wannan shine abin da aka gadar muku, kuke son ku gadar mana ƙasa da ku kuma saboda tsabar shari da neman fitina. Allah ya sauwaƙe.